Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, da fatan Allah ba mu lafiya da zama lafiya. A kamar da aka sani yan uwa, kamar kullum yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri, sirri mai girma. Sirri yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, fa'ida ce wadda duk wanda ya aiki da ita insha Allah zai ji daɗin wannan sirri. Yan uwa, sirri ne na kafin gida ko ainihin shago ko kuma ainihin rumfa inda ake kasuwanci akan ɓarawo insha Allah. Insha Allahu wanda duk ɓarayi suke matsamawa insha Allahu, to in Allah ya dai wannan kafi a gidansa, Allah zai kare masa gidansa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana rubuta wannan sirri kamar da gan shi wannan hatimi insha Allahu, ana rubuta ainihin ƙafa ɗaya a takarda, ƙafa ɗaya a takarda, ƙafa ɗaya a takarda, ƙafa ɗaya a takarda. Ya zama huɗu kenan ko? To idan duk takarda huɗu za a samu, sai a rubuta ƙafa ɗaya ɗaya su huɗu. Idan ya bushe sai a ainihin a samu ainihin a farin zare a naɗe wannan layar. Ya samu farin zare a naɗe wannan layar. To insha Allahu idan an naɗe wannan layar, don Allah yadda sai a ƙoƙari sai a samu ainihin a ƙaho na rago. Ƙaho na rago insha Allahu. Ƙaho na rago, idan Allah ya sanya kana da ajiyayyen ƙaho na layya, to insha Allahu shi aka fi so a sanya. In ma za ka ajiye sai ka samu ƙafan layyai, to alhamdulillahi ƙaho na rago na layya shi ake so a samu guda huɗu. Kowane guda sai a sa ainihin wannan layar guda a cikin ƙaho guda, sai a toshe mai baki, sai a ainihin ajiye shi. Sai haka za a yi ma kowane, a sanya layar a toshe ƙahon, sai a ainihin kulle. To insha Allahu in ka haɗa haka, sai ka zo sai ka tona gabas, sai ka sanya laya guda ɗaya a gabas, sai kuma ka tona a yamma, sai ka sanya laya guda ɗaya, kusurwoyi, kusurwar gabas, kusurwar yamma, kusurwar kudu, kusurwar arewa. Haka za ka bi kowace kusurwa da ka gani a cikin gidanka ko a shagonka, to sai ka sanya wannan, ko kuma a ainihin rumfar da kake sana'a, idan ta kasance tana da kwana huɗu, to kowacce a sanya mata. To in Allah ya yarda in dai ɓarawo ya shigo ya ɗauki kayanka, to in Allah ya yarda ba zai motsa daga nan inda yake ba. Fa asbahatu waqafan la aji'u wa la amdi. In Allah ya yarda ba zai motsa a nan inda yake ba har sai ka zo ka kama shi In kuma aka kama shi ba za a ci mutuncinsa ba, a shi kaya a gwada mutane shi kawai a yi tafiya kai ya tafiya shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.